Assalamu alaikum ‘yan uwa, ɗan uwanku Lee Hambal nake tare da ku a daidai wannan lokaci. Addu'a da fatan alkhairi. Duk inda mutum ya samu kanshi, muna addu'a Allah ya sa kana tare da rahamarsa. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ya katangance mu da sharrin da idanuwanmu ba sa gani. Yau da kullum kana rayuwa, Allah zai baka abubuwa. Amma ka san cewa wasu abubuwan da Allah ke baka, yana baka riko ne, ya gan ya za ka gudanar da su. Taka zancen da nake yi shine me? Akwai abubuwa guda uku da Allah zai karɓi daga hannunka, ko kaki ko kaso. Abu na farko, abin da Allah ya baka amma sai baka kimanta ba, Allah zai kwaci abinsa. Zai iya zamtowa ilimi, zai iya zamtowa iyawa, zai iya zamtowa arziki, zai ma iya zamtowa mutumin arziki a rayuwa. Duk abin da baka kimanta ba, Allah zai kwaci abinsa. Har wani lokacin jin daɗi kake yi, kana zancen da zai yayyafa wa zuciyarka ruwa don ka ji daɗi. Sai kana cewa shigowa da fitan mutane a rayuwarka, Allah na kare ka ne don ya ɗauke ka ya ba wani da ya dace da kai. Zai iya yiwuwa. Amma shin ka taɓa tunanin cewa yanda Allah ke son ka, haka yake son wasu fa? Wani lokacin fita rayuwanka da suka yi, Allah kare su yayi daga barinka, ba kare ka yayi daga barinsu ba. Ta haka abin da baka kimanta ba, Allah zai ƙwace abinsa. Na farko kenan. Na biyu, duk abin da ba ka yi mai shiri ba, Allah zai ƙwace abinsa. Wani lokacin muna garaje a rayuwa, muna ɗaukan guntayen hanya, wai don mu kai inda ba mu kai ba. Muna faman ɗaukan wayo don mu samu abin da ba mu yi mai shiri ba. Duk abin da ka samu ba tare da shiri ba, cikin lokaci kalilan Allah zai ƙwace abinsa. Ta haka idan Allah na son ka da alkhairi, sai ya shirya ka don ka samu wannan alkhairin. Idan ka nuna wa rayuwa wayo, rayuwa ko za ta nuna maka babu wa wanda ya kai ka a rayuwa. Na biyu kenan. Na uku, duk mutumin da Allah ya bashi abu, amma baya kulawa da abin, Allah zai ƙwace abinsa. Idan kana son Allah ya kara maka, sai ka kula da abin da ya baka. La in shakartum la azidannakum. Duk mutum mai godiya, godiya ko yana samun fassara ne wurin kula da abin da Allah ya baka. Idan Allah ya baka ɗan kankanin arziki, sai ka kula da shi, sai Allah ya bar ya yi naso ya inganta. Idan Allah ya baka ilimi, sai ka kula da ilimin, sai ka gan Allah ya yi albarka a ciki. Idan Allah ya baka mutum, sai ka kula da mutumin, sai ka gan ya zamto mutum mai albarka. Idan ba ka yi wannan ba, Allah sai ya ƙwace abinsa. Duk mutumin da baya kulawa da abin da Allah ya basa, sai Allah ya ƙwace abin. Abubuwa guda uku kenan. Allah ya ba mu ikon riko, Allah ya sa mu iya, Allah ya inganta rayuwarmu. Ni ne naku Lee Hambal. Assalamu alaikum.